Tafiyar Luna da Maƙyallu. A cikin wani daji mai cike da bishiyoyi masu tsawo da tsuntsaye suna shawagi tare da kuka mai daɗi, wata ƙaramar tsuntsuwa mai suna Luna tana shawagi cike da farin ciki, tana rera waƙa mai daɗi. Kwatsam sai Luna ta hangi wani abu mai walƙiya wanda ya ɗauke hankalinta har ya sa ta ɓace daga hanya, ta rasa hanyar komawa gida. Luna ta rikice wajen ƙoƙarin gano hanyar komawa gida. Ta ci gaba da tashi daga bishiya zuwa bishiya, amma wurin ya zama baƙo a gare ta. Da dare ya yi, Luna ta sauka a kan wani reshe. Tsoro da kuma kaɗaici duk sun cika ta, hawaye ya dinga zubowa daga idanunta. Sai kawai ta hangi wani ɗan haske ya bayyana a kusa da ita, ashe Maƙyallu ne. Sai ya ce, "Sannu 'yar tsuntsuwa, kin ɓace ne?" Luna ta gyaɗa kai cikin baƙin ciki, sai Maƙyallu ya yi mata murmushi mai kwantar da hankali. "Kada ki damu, zan taimake ki ki gane hanyar komawa gida." Cikin fargaba, Luna ta bi Maƙyallu a cikin duhun dajin. Sannu a hankali, da taimakon Maƙyallu, Luna ta kai gefen dajin inda danginta suke dakon dawowarta. Luna ta haɗu da 'yan uwanta cikin farin ciki, suka ci gaba da zaman jin daɗi a cikin yanayi mai kyau. Ku mana sharing, ku danna mana subscribe da like domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Asma'u Asman Ummi ce.